Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari wani sansanin jami'an tsaro na haɗin gwiwa a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe jami'an tsaro aƙalla 17. Aminu Boza, mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa a majalisar jihar Sokoto ne ya tabbatarwa da Gimbiya aukuwar lamarin, kuma ya ce an kai harin ne ranar Juma'ar da ta gabata. A cikin jami'an tsaron da suka rasu akwai sojoji tara da jami'an tsaro farar hula na Civil Defense guda uku da 'yan sandan Mopol guda biyar. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun ƙona motocin sintiri biyu, sannan suka yi awon gaba da wata motar guda ɗaya. Har yanzu akwai jami'an tsaron da ba a san inda suke ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti da zai raba kayan agaji don rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da mutane ke fuskanta saboda matakan da aka ɗauka a baya-bayan nan don daƙile ayyukan 'yan bindiga a jihar. Wata sanarwa da gwamnatin ta fitar ta ce ta lura da wahalar da mutane ke fuskanta sakamakon tsatsauran matakin da aka ɗauka don kawo ƙarshen har-haren da garkuwa da mutane da kashe-kashen mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Don haka ne ta ga ya dace ta samar da abubuwan amfani na yau da kullum ga mutane, musamman na karkara, don sauƙaƙa musu. Gwamnatin ta buƙaci kwamitin ya yi rabon kayan agajin cikin tsoron Allah tare da tabbatar da adalci wajen yin. An buƙaci kwamitin ya haɗa kai da manyan masu ruwa da tsaki ba tare da an duba bambancin siyasa ba wajen gudanar da rabon. Sanarwar mai ɗauke da hannun kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Magaji Dosara ta yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara bisa goyon bayan da ta baiwa gwamnati a ƙoƙarinta na tabbatar da tsaro a jihar Zamfara. An gano matsugunin gidan rediyon Nnamdi Kanu da ke tunzura tsagerun nasa. Shekaru da yawa kenan 'yan Najeriya ke neman sanin inda Rediyon Biafra, cibiyar rediyon kafar intanet wanda ke watsa ajandar 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB take. Jiya gidan talabijin na CNN ya gano wani titi mai cike da ganye a Peckham, kudu maso gabashin London. Adireshin ƙungiyar ta IPOB kenan. Vanguard ne ta rawaito. Gidan talabijin na CNN ya bayyana wurin a matsayin wurin da ke kusa da birni, yana cewa wannan guri ne da ba a zata ba ga gidan rediyon Biafra. Mazi Nnamdi Kanu ya kafa haramtacciyar ƙungiyar IPOB a shekara ta 2012, inda kuma ya kafa rediyon Biafra a shekara ta 2009. An ƙirƙiro ƙungiyar ne domin maido da fafutukar kafa ƙasar Biafra mai cin gashin kanta. An kuma ƙirƙiro rediyon Biafra don yaɗa faɗakarwa, ilmantarwa, sanarwa da sukar ayyukan gwamnatin Najeriya da Kanu ke yi. Gwamnatin tarayya ta haramta ƙungiyar IPOB a shekara ta 2017. Amma kafin nan, a ranar 19 ga watan Oktoba shekara ta 2015, an kama Kanu da laifin cin amanar ƙasa, tayar da zaune tsaye da tayar da faɗan ƙabilanci. An sake sa bisa beli a shekara ta 2017 kuma ya gudu zuwa Burtaniya. Ƙungiyar IPOB Ta soki gwamnatin tarayya Najeriya kan rashin saka hannun jari mai kyau, nisantar siyasa, rabon albarkatun ƙasa, nuna wariya, yawan sojoji, kashe-kashe a yankin kudu maso gabas, kudu maso tsakiya da sassan yankunan arewa ta tsakiya na ƙasar. An sake kama Kanu a baya-bayan nan a ƙasar Kenya, inda aka ƙunso shi zuwa Najeriya don fuskantar tuhumar da ake masa.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina. Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.